أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da kallon mu na wannan channel mai albarka na Mai Addu'a Traditional Medicine. Alhamdulillah, masu kallon mu na wannan channel na Mai Addu'a Medicine, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda aka saba, ya ibadan watan Ramadana mai falala? Da fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana dafa'i da jalabi alfarman wannan wata, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, alfarmar Alƙur'ani mai girma. A ba tare da ɓata lokaci ba, yau zan yi bayani ne ɗan kaɗan dangane da wanda suke ramewa idan wannan watan ya kama, musamman idan har an yi 10 na farko wanda ake masa laƙabi da 10 na marmari. Za ga mutum ya rame ko kuma ya ɗan jeme ya koɗe. To ka san ruwa ne yake yawan fita a jikin mutum, shine yake sa shi wannan rama ɗin. To yana da kyau ka samu abubuwan da za su dinga ƙara maka ruwa a jikinka, kamar yawan shan fruit, musamman kankana. Sannan za ka iya yin amfani da maganin asibiti, wato ORS, wanda ake ce masa ruwan gishiri da suga a Hausance. Idan har in ka sha ruwa kana shan wannan ruwa na ORS ɗin, to insha Allahu ba za ka yi irin wannan ramewa ka fita hayyacinka ba. Haka zalika kuma idan baka da halin siyan wannan ORS ɗin a shago, za ka iya haɗawa da kanka, inda za ka nemi gishiri cokali 1 da kuma suga cokali 10 ka haɗa, sai ruwa kuma kwalba 2 ko lita 2 a taƙaice, ka haɗa sai ka dinga sha. To da fatan za a yi wannan, za a jarraba kuma za a kalli fa'idansa insha Allah. A kasance tare da mu a koda yaushe domin kawo muku sirruka da bayani na ayoyin Alkur'ani mai girma da itatuwa na ganyen bishiya da kuma sauran abubuwa na magani da addu'o'i falala daban-daban domin samun nasara a cikin rayuwarmu ta duniya da ma lahira gabaki ɗaya insha Allah. Daga naku Dr. Imrana Mai Addu'a Traditional Medicine. A idan yau ka fara kasancewa da mu a wannan channel mai albarka, to muna buƙata da ka mana liking, sharing da kuma subscribing, domin haka ne zai ba mu daman sake yin wasu sabbin bidiyoyi. Sannan in ana sharing, hakan zai ba da dama sauran 'yan uwa su amfana. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya karɓa mana azumin watan Ramadana. Masha Allah, mu huta lafiya.